Nana Aisha ta ruwaito, ta ce manzon Allah idan yayi ruku'i muna kallon sa, baya lam yarfa ra'sahu, baya daga kansa, kuma baya miƙar da kansa, walakin baina zalika, sai dai tsakanin tsaka tsaki ne. Hadisin Bukhari da Muslim. Kai ya kaɗan ƙaramin yaron nan su bari mu dan buga, dan ni na wuce birnin nan wani abu zai faru. Ai ƙwarai da gaske. Eh, wannan malam ai wanda ya sha wannan ruwan sai wanda ya buga kaji ai. Eh, zo tana. Ok, tana ko hau, tana hau, kai bismillah ka hau hau. Yawwa, to yanzu haka da haka, yawwa. A menene karatun namu? Mustawiyan zahabu. Annabi ya daidaita bayansa. To ya ne daidaita baya yake? Sun kuya rukuni, sun kuya. To kaga wannan bayansa bai daidai ba. Me yasa? Kaga kan yayi haka. To duk rukunin da mutum ya yi shi haka kuskure, haka ne. Ka gani? Kaga nan setin nan kenan. Sun kuya sosai malam. Ni nan da ne sai na ga kamar eh yawwa. To kaga yanda yaron nan yayi. To kuma menene zai baka ka gane daidai ne? Duk wanda yake so ya ruku ya daidai, to wannan idan kaga idan nan ya kalli inda zai sujada, idan sai ya kalli inda zai sujada. To shine Nana Aisha ta gaya mana, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idan ya zo baya kafa kansa ya miƙar da shi kamar haka kenan, daga kan kalli can, kalli wannan nan, yawwa. To annabi baya haka, wannan ba ruku'i ba ne. Sannan walam yakhfidhu, baya sunkuyar da shi. Leƙa nan bayan ka nan, leƙo can, leƙa, yawwa. Kaga duk wannan sunkuyo ne ai. To duk wanda ya yi ruku'i wai saboda tsoron Allah ya ce zai sunkuya sosai, kaga nan can yake kallo ko kalli can. To kaga wannan ba ruku'i ba ne, bai yi ba wannan. Kuma abun tsoron shine malam, hadisi ya zo cewa duk wanda ya sallah lam yutimma ruku'ahu wa sujudahu, bai cika ruku'insa yayi kyau ba, sujadarsa ba ta yi kyau ba, to sallar za a dunkule ta a jefe shi da ita, tana tsine masa albarka, tana cewa dayya'aka Allahu kama dayya'tani, Allah ya tozartar da kai bawa kamar yadda ka tozartar da ni. To wallahi mala, a ruku'i kadai idan ka ga ruku'in da mutane suke mala, akwai abun tsoro wallahi. To sallu kamar ra'aytum muni usalli, kaga duk an gaya mana ya annabi yake. Da ka za mu maimaita. Kun ga hannu, ga tafin hannu nan ana buɗe su ko dora su a nan akan gwiwa, a buɗe, buɗe yatsunka nan ma buɗe, sasa haka, sunkuya daga kanka haka, yawwa, kalli nan. To kaga nan in ka zuba yanzu nan din, ko yanzu ka zo ka zuba ruwa a nan, zai dan zauna a nan. Idan ka ɗauko kankana ko ƙwarya ka ɗora a haka, za ta zauna. Duk wanda ya ruku in an ɗora ƙwarya ko kankana ba za ta zauna ba, to ruku'in bai daidai ba. Yanzu da akwai ƙwallo ko bal, in muka ga dama sai mu ɗora ta a nan, za ta zauna. Shi kansa ruku'in na malam yana buƙatar training. Mutum ya rinka yi, matarsa tana duba, hajiya duba min yaya kika ga yayi ko bai yi ba. Ai ƙwarai da gaske. An fahimci wannan? Yawwa. To dan kafin ya sauka akwai wani abin da za mu zo mu karanta na kuskure da ake haka. Aka ce haramun ne mutum ya zo ruku'i ya haɗe yatsunsa haka, yi haka, kaga haka. To a da a farkon musulunci idan an zo sallah yanda ake ruku'i, miƙe yatsun haɗe su, kaga haka nan, to sai a sunkuya, sai sa tsakanin yan haka. Kun gani? Da haka ake yi. To haramun ne yanzu, kar wani ya zo ruku'i ya irin wannan. Ba a dunkule hannu haka a soke su haka kamar mutum yana kwanciya. Wannan kuskure ne, laifi ne. To jika, barakallahu, za ka sake dawowa insha Allah. Jama'a ana ganewa kuwa? To sai mu je mu yi ta gwaggwadawa. Abinda za ka yi yau in ka tashi ka kankanar ka ta 3,000 ka tafi da ita. Wallahi kuwa. Eh, ka je ka cire rigar ka ko ka bar rigar ka sun kuya a falon ka ce ku dora min ita mu gani. To abinda aka ce idan baya daidai ruku'in ka bai yi ba, sallar ka ba ta yi ba. Kaga bai kamata kai wasa da shi ba gaskiya. Da haka musulmi idan mun yi sallah In mun zo yin sallah mai daidai, kar mutum ya zo ruku'i ya daga kansa kamar idan mota, Allahu akbar, yana hango gaba. A'a, kada kuma ya sunkuyar da kan yana leko ƙasa, wannan duk ya saba wa shari'a. Sannan ana so mutum ya buɗa wato ɓangarorinsa, wato damatsinsa, kada ya yi ruku'in ya matse a haka. Ka yi ruku'in ka matse a haka, wannan ba a san haka, saboda an rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idan ya yi ruku'i yana riƙe hannayensa, yana riƙe gwiwoyinsa, ka annahu qabidun alaiha, kamar ya damƙi gwiwar ya buɗe hannun. Sannan kuma yana buɗe nan ɗinsa gefe da gefensa, baya yin ruku'in ya matse. Wannan kuskure ne in ma mutum yana yi. To abin da ake so shine dai mutum ya sunkuya a ta yadda zai yi daidai tsaka-tsaki, daidai wa daida. Wa ya ƙulu, to ga addu'a kuma, addu'a da zai faɗa a idan ya zo yin ruku'i. Wa ya ƙulu subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗan wannan addu'a a cikin ruku'insa. In annabi ya ruku'i, subhana rabbiyal azim yake faɗa. Haka Imamu Muslim da sauran malamai suka ruwaito. Kuma takaituwa akan subhana rabbiyal azim din shine yafi dacewa, kuma shine ya zo a riwaya. Malamai sun faɗa cewa, kamar da Imam Ahmad ya faɗa, Allah masa rahama, da jumhurin malamai da ahlul hadis, suka ce wannan addu'a da aka ruwaito subhana rabbiyal azim da annabi yake a cikin ruku'i wajibi ne ma sai mutum ya yi ta, saboda hadisin Uqba ya ce yayin da Allah ya saukar da fasabbih bismi rabbikal azim a cikin suratul Waqi'a, manzo Allah ya ce ij'aluha fi ruku'ikum, fasabbih bismi rabbikal azim, to ku sanya wannan fasabbih bismi rabbikal azim a cikin ruku'inku. Imam Ahmad ya ce tunda annabi yayi umarni ya ce in kun yi ruku'inku ku sanya subhana rabbiyal azim, to ya zama dole ne wannan addu'ar subhana rabbiyal azim a cikin ruku'i dole ne, inji Imam Ahmad da kuma jumhur ahlul hadis, malaman hadisi. Ahmad da Abu Dawud da Allah musu rahama da sauransu duka sun ruwaito wannan. Imam An-Nawawi ya faɗa cewa tasbihur ruku'i was sujudi wa su'alil maghfirati wat takbirati ghayr takbirati al-ihram kullaha sunna laysa biwajib. Nawawi da ya zo sai ce addu'o'in da ake yi a cikin tasbihin da ake a ruku'i da wanda ake yi a cikin sujjada da neman gafara da ake na addu'o'i da kuma kabarbarin nan takbirat. Ina kabarbari? Ba mun ce ai kabbara in za a yi ruku'i ba, ai kabbara idan za a dago daga ruku'i ba, banda kabbara harama. Imamu Nawawi ya ce dukkan su sunna ne, ba wajibi ba ne. Kamar yana mayar da martani ga maganar Imamu Ahmad ta wajabta yin tasbihin subhana rabbiyal azim a cikin ruku'i, duk da yana da hujja tunda umarni ne manzon Allah ya bayar, kuma al'amru as-sadiru anin nabi sallallahu alaihi wasallama al-mutajarridu anil qara'ini yufidu wujub a wajen malaman usul. Duk umarnin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda babu wasu dalilai da suka sarrafe shi suka canja shi daga wajibci, to yana nuna wajibci. To wannan dai shine maganganun malamai ammatan, general maganganun malamai. Tasbihai da addu'o'i da ake a cikin ruku'i da sujada wannan ba wajibi ba ne, sunna ne, saboda hadisin musi'u salatihi da kuma hadisan da suka zo a cikin al-azkar, a dukkan su gaba ɗaya mahmulatun alal istihbab. Menene hadisin musi'u salatihi da aka zo annabi ya koya wa wanda bai iya sallan nan ba sallah? Ai kun ga ba a zo aka ambaci waɗannan abubuwan ba, kuma duk abin da yake na dole ne, na tilas ne, ai annabi ya yi bayaninsa. Suka ce tunda annabi bai faɗe shi ba, waɗannan askar ɗin ba yana nufin wajibi ba ne, sunna ne. Yana fata ana fahimta. To a cikin wata riwaya subhana rabbiyal azim akwai ƙarin wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. To yanzu za mu yi magana akan wannan ƙarin wa bihamdihi. Wasu malamai suka ce kar a ƙara, kar a ƙara, kawai subhana rabbiyal azim, saboda ƙarin wa bihamdihi din bai inganta ba. Riwayar da ta zo ta ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ƙarin wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, ƙarin wa bihamdihi din bata inganta ba ƙarin.
Da haka me za a tsaya? Subhana rabbiyal azim ya isa, subhana rabbiyal a'la ya isa. Wannan kauli ne daga cikin wato maganganun malamai. Wasu kuma suka ce a ƙara, kamar yadda irin su Mace ibn Taymiyya ya tafi a kai. Kuma suka ce lokaci lokaci ne za a rinka ƙara, wani lokacin kuma kar a ƙara, wani lokacin kuma ma a yi wani addu'ar. Ai ba shi kaɗai ba ne, ba subhana rabbiyal azim ba ne shi kaɗai. Akwai subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Akwai wannan, shi ma wata addu'a ce da ake yi a cikin sujjada ko rukuyi. Akwai subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li, shi ma wannan duka ana yi. To yaya za a yi? Lokaci kaza kai wannan, lokaci kaza kai wannan. To shin ana yin addu'a a cikin rukuyi? Yanzu idan mutum ya sujjada, ba yana roƙon Allah ba? Bayan tasbihin da yi ta roƙon Allah, Allah ba ni kaza, raba ni da kaza. To a ruku'i shi ma ana yi. Suka ce a riwaya abin da ya zo shine manzo Allah ya ce fa amma ruku'u fa azimu fihi rabb. Idan kun yi ruku'i, ku girmama Ubangiji a cikin ruku'i. Abin da ake so mai sallah yayi ta subhanallah, yayi ta waɗannan azkar na girmama Ubangiji, tsarkake Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan shine ainihin wato kauli na farko. Amma Imam Bukhari a cikin sahihinsa shi ya tafi akan ra'ayin halaccin ayi addu'a a cikin ruku'i kamar yadda ake addu'a a cikin sujjada. Dan babi mai ya ce babun addu'a fil ruku'i a cikin Bukhari, babun addu'a fil ruku'i, babin da ke magana akan halaccin yin addu'a a cikin ruku'i, dan ya mai da martani ga waɗanda suka hana yin addu'a a cikin ruku'i. Ya kawo hadisin Aisha ta ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu fi ruku'ihi wa sujudihi, annabi yana faɗa a ruku'insa, yana faɗa a sujjadarsa, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Allahumma ighfirli ba addu'a bace? Allah ka yafe mini, Allah ka bani, Allah ka raba ni kaza, addu'a ne. To ko tunda annabi yana faɗan wannan a cikin ruku'i kuma yana faɗa a cikin sujada, kenan ya halatta inda wasu addu'o'i da mutum zai jefa a cikin ruku'i kamar yadda yake jefa a cikin sujada ma babu laifi a bisa wannan ra'ayi daga ainihin wato a ra'ayukan malamai. Akwai malaman da suka ƙi a yi addu'a cikin ruku'i, daga cikinsu akwai Imam Malik. A Malikiya, duk ɗan Malikiya baya yin addu'a a cikin ruku'i saboda Imam Malik ya hana. Me dalilin sana gaya muku cewa aka yi ij'aluha fi ruku'ikum subuhun quddus rabbul malaikatu subhana rabbiyal azim. Da haka bai yadda a yi addu'a a cikin ruku'i ba. Fa amma ruku'u fa azimu fihi rabb wa amma sujud fajtahidu fihi bid du'a'i. Hadisi ya zo cikin Muslim marfu'an, idan kun yi sujada ku yi ijtihadi wajen ku yi ƙoƙari fihi fi du'a fa kaminun an yustajaba lakum, shine yafi dacewa a amsa muku. Allah yana karɓan addu'a a cikin sujjada. Masu mai da martani ga Imamu Maliku rahimahullah suka ce ai wannan hadisin ai baya hana yin addu'a a cikin ruku'i, kamar yadda kuma bai hana a girmama Allah ma a cikin sujjada ba. Hadisin ai ba ya ce in an yi sujjada kar ku girmama Allah ba, ku yi a cikin sujjada, ku yi a cikin ruku'i. Ina fata ana fahimta. Yawwa. Fajtahidu fihi fi du'a, Allahumma ighfirli duka yana ciki, Allah ka gafarta min. Kuma riwaya ta zo kamar yadda malamai suka faɗa dangane da adadin zikirin da mutum zai yi a cikin ruku'in guda nawa ne. Yanzu a ce mun ɗauki subhana rabbiyal azim ko mun ɗauki subuhun quddusur rabbul malaikati war ruh, to ƙwaya nawa mutum zai yi? Mafi ƙaranci shine ƙwaya uku. Kar mutum, in mutum yayi wannan subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh ƙwaya ɗaya, to ya munana, ƙwaya biyu ya munana, yayi ƙwaya uku. To in ya ga dama kuma zai iya yin 20 ma ko sama da haka. Subhana rabbiyal azim guda uku shine mafi ƙaranci. Wasu malamai suka ce ba za a saki mutane haka ba, musamman limamai. Suka ce liman kai yayi ya wuce 10. Wa ala halil imami 10.
Mafi yawan adadin addu'ar da liman zai yi, sorry, tasbihin da liman zai, subhana rabbiyal azim ko subhana rabbiyal ala, in liman ne, tunda yana jan mutane, akwai hakkin mutane da masu rauni da larura, to ya tsaya a 10, don kada ya ji an ce ba iyaka ya je watsa musu 50 ko 60. Amma in shi kaɗai yake yin sallarsa, wannan duk girmama Allah ne, wannan babu laifi. Sai dai kuma in yayi wata addu'a ce da tafi wannan wato tsawo. Imam Ahmad ya ce muna da riwaya daga Imam al-Hasan al-Basri, ya ce at-tasbihu tammu, Imam al-Hasan al-Basri ya ce at-tasbihu tammu, cikakken tasbihi a sallah, sab'un, guda bakwai ne. In dai kana so ka yi tasbihinka na cikin ruku'i ko sujada cikakke, to ƙwaya bakwai ne. Wal wasatu khamsun, tsaki a tsaki kuma biyar, wa adnahu salasun, mafi karanci kuma guda uku. Ina fata ana fahimta. Akwai riwaya da ta zo ta Abu Dawud da Imam Tirmizi, amma riwayar mursala ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza raka ahadukum falyaqul subhana rabbiyal azim salasa marrat wa dhalika adnahu. Idan ɗayan ku yi ruku'i ya faɗi subhana rabbiyal azim sau uku, wannan shine mafi karanci. Duk da riwaya ce mursala, wal hadisu mursal da'if, to amma dai wannan din zai taimaka wajen ɗora mutane akan daidai. Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya yi magana, ya ce wannan magana ta yin tasbihi kada ya ƙasa da uku, bihi tamassaka al-fuqaha, shine malaman fiqh suka yi kamo da shi, suka yi riko, saboda akwai dalilai da suka ƙarfafa ka. Albani, Allah ya ji kansa rahama, shi ma da ya zo kai ya ce fihi ahadithun kasira ya dullu, akwai hadisai masu yawa waɗanda majmu'iha ala subuti taqidihi bi thalathin. In ka haɗa hadisan da yawa sun zo suna nuna dai kawai mai sallah kada ya yi ƙasa da tasbihi ƙwaya uku a ruku'i ko sujada. Amma wannan ya saba wa Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, shi na da wani ra'ayi ba wannan ba. Imam Tirmidhi ya ce wal amal alaihi inda ahli ilmi, haka malamai suka yi aiki da wannan, sun so kada mutum a ruku'insa ko sujadarsa ya yi ƙasa da tasbihi guda uku. To idan mutum sallah shi kaɗai zai ba, nafila kake, duk wannan karatun bai shafi mai nafila ba a wajen yawa kenan, amma ya shafi mai nafila da mai yin sallah shi kaɗai ta farillarsa a wajen karanta adadin. Yanzu idan yawa ne, to malamai suka ce la hadda li ghayatihi, babu iyaka ga adadin tasbihan da zaka yi ta in kai ne kake sallarka. Amma suka ce malam yakhfa sahwan, idan mutum baya jin tsoron kada kuma ya rafkanuwa. Kamar yaya? Kayi sujjada, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala, ka dage kana ta tasbih, Allah sa albarka, ko subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh, ka je ka zuba wajen 300 ko 400 ko wani adadi. To daɗe wannan zai iya sa sai ka ta, to wai ni sujjadan nan ta farko ce ko ta biyu? Ina fatan kuna ganewa. To in yawan ya kai ga zai rudar da kai, ka san wani abun ka daɗe kana yi sai ka gigice. To shine malam yakhfa sahwan, kada a yi shi yayi yawan da mutum zai rabka ne kuma ya zo ya kama wata sujada ba a ji da kabli, kamar yanzu a cikin al-insaf. Dan haka dai ya danganta ga iya ra'ayinka da kaga yadda kai, babu laifi, ba a tsananta maka ba, ba a kuntace maka ba. Tai mun gama wannan. Malai.